Wai har yanzu karatun kake yi ne?
Wallahi kin san mu ba ma gajiya da 'yan dube-dube. Na ganki da baƙuwa ne, kuma na san ita tana yawan yin dare idan ta zo kafin a zo a ɗauke ta. Shi yasa ma ni na ƙyale ku na tona kawai nake ɗan karatu na.
Ai shi yasa ma na ta janta da fira, duk tunani na ka riga ka shiga ka kwanta.
Ni ina zan yi kwanta kuma ba tare da na ganki ba, yake son ba zai yi ba.
Ka ganta ma wallahi, ita ce take kira na.
Okay, to wannan abu dai ina ga ta je gida ne shi yasa take kiran ki. Bari ni in tashi in shiga in yi shirin kwanciya kafin in shigo ko?
Samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba.
Waye? Dan Allah ka rufa min asiri, ina tare da mijina. Me yasa kunnen ƙashi ne da kai? Me yasa baka tsoron Allah ne? Anya kai mutumin kirki ne kuwa? Wallahi ni matan aure ce.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
Dama kina da miji? Kike bibiyan mijin da zan aura?
Wace ce ke kuma ta ina kika shigo gidana?
Wrong question. Wannan ba shi da muhimmanci. Ba abin da ya kamata ki tambaye ni kenan ba. Abin da ya kamata ki tambaye ni, me ya kawo ni gidanki? Amma tun da shi ma ya gagara, na sawaƙe miki. Oh, dole ki bibiyan min miji. Tunda an gaji da zama a wannan shekararren gidan.
Baiwar Allah, dan Allah wace ce ke kuma ta ina kika shigo? Me ya kawo ki gidana? Dan Allah mijina yana nan, bana son abin da zai daga mai hankali.
Dama can kin san kike kina da miji? Kike bibiyan mijina? Sai an yi magana ku ce matan waje suna bibiyan mazajen ku. Bacin kuwa ku ke bibiyan samarin mutane a waje. Saboda kuna da hijabi da igiyan aure shi yasa ba a zargin ku? To wannan shine ka shaidina a gare ki. Idan kunne ya ji, zaman lafiya zai dawwama a cikin gidanki.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai.
Ummul Abiya, waya ne me nake ji ne haka?
Eh wallahi waya ce nake yi.
Hore ba ko an samu rai bai huce ba.
Waya kuma?
Tarbiya Komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
To munafikin mata, wai kai Romeo ka biyo Juliet.
Me ya kawo ki nan gidan? Me ya kawo ki gidan mata aure?
Ko kuma in tambaye ka kai me ka zo yi a gidan mata aure? Ka shaidi na zo na yi mata. Wallahi idan ba ta rabu da kai ba. Idan ba ta rabu da kai ba. Kai ko kunya baka ji? Kana bibiyan mata aure har gidan mijinta? Gidanta na sunna?
To ai ke da ganin jirgin sama kin san yayi wa mota fintinkau. Wato kina kishi saboda kin ga ta fi ki komai ko?
Kai ka san ko kura ta faɗi ta fi ƙarfin akuya ya zo kusa da ita. Ka kalle ni da kyau. Da me tafi ni? Kyau, zati, sura, babu abin da Allah ya rage ni da shi. Ka kalle ni da kyau.
To ina so in tabbatar miki da cewar ko ma dai menene duk wannan bibiyar ta da kike yi, wallahi hankali na ba zai taɓa dawowa kanki ba. Ƙara ki sani.
Ƙarya kake Wazir, wallahi kai nawa ne, kuma wallahi sai ka dawo gare ni.
Kanki ake ji.
Wallahi ƙarya kake Wazir, wallahi kai nawa ne, wallahi sai ka dawo gare ni. Sai ka dawo gare ni wallahi.
Kinga, ƙaule ce take kiranki.
Zara ce.
Sura kuma ki je ki biya wa ƙawarki. A ki kulawa da miji, a banni yunwa ta kashe ni. Ana san halin ku mata kukan biya wa ƙawayenku, ku ƙyale mazajenku da yunwa.
Kar ka damu, insha Allah yanzu zan gama. Zan zo in kula da mijina.
To Allah ya sa.
Don Allah ki ce mafarki nake yi. Ni fi na me na ɗauko ma kaina haka ne. Wallahi Zara saura kaɗan zuciya na ta buga, saboda yanda na ji tana bugawa. Wannan wani irin tashi hankali ne.
Wai ba dai maganan Waziri ba ne?
To ai wannan tashi hankalin tafi na Wazir. Ba dan Allah ya kiyaye ba, saura kaɗan igiya aure na ya tsinke.
Menene kuma wannan karan?
Wace ce dai? Budurwar Wazir fa ta shigo har cikin gidana. Kuma ta min gargaɗi, ta min kashedi da in rabu da saurayinta. In ba haka ba sai ta ga bayan aure na mai ɗimbin tarihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fina, wannan maganin ba na waya ba ne, gani nan zuwa gidan yanzu.
A'a dan Allah kar ki zo. Ki bari sai ƙarfe 9:30 sannan ki zo. Da yanzu haka Abu Hanifa yana gidan nan. Na ma tsaya haɗa mai shayi ne na tsaya waya da ke.
To shikenan.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
I'm very sorry, my Habibi. Kaji, I'm so sorry. Kaji, dan Allah ba na ce ka yi haƙuri.
Mata kenan, mata mata mutanenmu. Sai su ɓoye wa mijinsu damuwarsu su kuma bayyana wa ƙawayensu. Allah ya kyauta.
Mai mai, kada ki manta cewar auren soyayya muka yi da ke. Kina so na, ina son ki. Baki da wani abokin shawara da ya wuce ni. Haka zalika, ni ma bani da abokin shawara da ya wuce ke. Ke ce sirrina, ni ma ni ne sirrinki. Babu wani abu da kike ɓoye min ko kuma muke ɓoye wa juna. Asali ma ni da ke ba mu taɓa samun saɓani ba. Sai akan shigar kawai da kike yi idan za ki fita. Ki kasa gane cewar a yanzu fa ke matar aure ce ba budurwa ba. Amma haka na haƙura saboda tsananin zallar ƙaunar da nake miki. Na yarda da ke kuma na yarda da tarbiyyarki. Na san babu yadda za a yi ki yi wasa da amanar da na baki na kula da kanki, kare mutuncinki da martabarki a matsayinki na 'ya mace kuma matar aure. Kawai gani na yi ya kamata na nusar da ke haƙƙin da ya rataya a kanki da kuma ni.
Ina roƙon Allah ya ɗauke zunubai a tsakaninmu. Haka ne, na san ka yarda da ni kuma insha Allahu ba zan taɓa baka kunya ba. Amma me yasa ka min irin wannan tunatarwa?
Kai, ashe haka lokaci ya ja? Hello, Mustapha. Da Allah ka yi haƙuri, ga ni nan fitowa yanzu yanzu nan insha Allah. Okay, it's alright, it's alright. It's alright. Umma Abiha, I'm so sorry. Yau ba zan samu daman breakfast a gida ba, kin ga lokaci na ya ƙure. Dole haka zan tashi in tafi, gashi na an fara kirana. Ya ja haka.
To amma fa na fa riga fa na gama haɗa maka komai.
I'm sorry, okay? Ki haƙuri, kar ki damu, lokaci in na tsaya karyawa, time ɗin zai tafi zai ja. I'm so sorry, okay?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Yawwa, ‘yar albarka.
Razani da tsoro ko kuma damuwa.
Me ya kawo ka gidana? Me ka zo yi? Ya ma aka yi ka san gidan nan?
Irin wannan jerin tambayoyi haka? Fina, daga ciki wanne zan amsa miki?
Duka, duka nake so ka amsa min saboda ba ni da wani alaƙa tsakanina da kai.
Haba Fina, ya kike ɗaga murya? Kuma banda ke irin wannan jerin tambayoyi haka, daga ciki wanne kike so in amsa miki?
Assalamu alaikum.
Gashi nan shine wallahi.
Malam, wai kai wani irin mahaukaci ne? Ta ce maka ita matar aure ce, ita matar aure ce, amma da yake kai kunnen ƙashi ne da kai kana biyo ta.
Tabbas ni majnun ne, amma majnunin hof, kuma ina so ki sani da zuciyata da tata tamkar magana ɗisi ne, amma na suke da juna ba sa rabuwa. Lokacin da na fara santa, ban san cewar ita mata aure bace ba. Kuma ina son tambaye ki, na san ke budurwa ce, da ke da ita menene bambanta? Ki kalle ta da kyau, da me kika fita? Dan haka ni a gurina ba mata aure bace ba.
Laifin waye na ‘ya'ya ko
Ko da mata aure ce ita, wallahi sai dai ta aure maza biyu.
Amma wallahi ka cuce ni.
Kai.
Kai wani irin mahaukaci ne, ina ka taɓa ganin mace ɗaya ta auri maza biyu? Don Allah ka fita ka bar mana gida.
Eh, zan fita. Amma idan na fita, wallahi ki sani zan dawo.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
Kamfan English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfan English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi. Sanarwa daga Anas Aminu Kamfa, Darakta.